Ku amshi domin kama sana'a ya fi kyau, don zaman banza bai kyau da mu ba. Gaya ma karti masu ihu da karata, masu lido da dara ta ƙwallo.
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan dorawa akan tattaunawa da muka saba kawo a wannan zaure game da rawa da kungiyoyi masu zaman kansu ke takawa wajen inganta rayuwar matasa a fagen bunƙasar tattalin arziki da kuma kawar da zaman kashe wando. Bakonmu a wannan safiya shine Comrade Sani Bala Tela, shugaban ƙungiyar nemo sabbin dabarun haɓaka tattalin arziki da kuma bunƙasa rayuwar matasa, wato Advocacy on Economic Diversification and Youth Development. Comrade Sani Tela, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya.
A lokacin da aka ambaci rayuwar matasa ta fuskar neman hanyoyin dogaro da kai, menene ke zuwa kwakwalwarka ne?
To, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba jama'a, assalamu alaikum a karo na biyu. Dan uwa, matashi da kake gani shine ginshikin al'umma. Domin duk wanda ka gani ya zama dattijo, to daga matashi ya fara. Sannan kuma a matashi a nan ne kake da ƙarfi da lafiya da kuma tunani ingantacce wanda ake so ka sarrafa shi daga mataki ƙarami zuwa ya kai mataki babba. Kuma ana sa rai ba wai kawai za ka rinka tunani ne na yau ba, da sai ka yi tunanin gobe da jibi da gata, saboda mai ita rayuwar tana canjawa, tana kuma zuwa da ƙalubale iri-iri wanda ya kasance cewa idan baka yi tanadi ba, ba a shirya mai kyau ba, to za a yi wato asara a ƙarshe. Saboda kuma abin da ake magana shine rayuwa so ake yi in aka fara ta a cikin kunci da rashi, to amma a ƙarke a cikin samu da wato da nasara, wanda ba a duniya ba har zuwa ga kiyama a tafi aljanna. To in ba a zauna an gyara wannan rayuwar matasan ba su akan kansu ta hanyar ɗora su akan tunani mai kyau ingantacce, sannan kuma da duba da ilmantar da su da kula da lafiyarsu da kuma nuna musu mahimmancin lokaci da kuma sannan samar da halaye nagartattu masu kyau waɗanda su ne ginshikin tafiyar da rayuwa. To in ba a samu an yi haka ba, ko su matasan ba su fahimci haka ba, to a nan ne ake samun tashin hankali. Kuma wanda har yanzu kaga mu kaman kanmu a ƙasashen Afirka, yawanci duk ƙasar da kaje zaka ga irin tashin hankali da ake. Kaman mu Najeriya, in ka duba za ga duk masu ɗaukan makamin nan, masu cewa a raba ƙasa, masu cewa ai kaza, duk saboda da akwai ƙarfi a jikinsu ne. Sannan kuma ita ƙasar tun farko ba ta yi ƙoƙari da wani tanadi wajen saita waɗannan matasa akan layin da za su hau da kuma bigiran da ya dace domin ganin sun samar da sakamakon da ake buƙata wajen tafiyar da ƙasar ta zauna lafiya da kuma haɓaka tattalin arzikinta da zamantakewa da sauran abubuwa waɗanda zamani yake zuwa da su, kamar fasahar zamanin nan da ake magana information age yanzu da ake irin su maganar robotic engineering, wato ilimi wanda fasahar zamanin ta zo wadda take kawo abu wanda yake canja abin da ɗan adam yake ko madadi abin da ɗan adam yake yi, shi kuma yanzu ya kawo wasu injina su yi abin da ake kira robotic engineering, ko a ce maka artificial intelligence, wato irin ko machine engineering. Yanzu a kansa duniya take tafiya. Da ai in za a ba da sadarwa, ai san kira ne yake yawo, ya ku jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, za a yi kaza, za a yi aure, za a yi kaza. Yanzu fa, yanzu da nake magana na duk duniya, idan mutum ya kama 99.5 FM, in Allah ya da ko ina yake yanzu zai je mu ta intanet, wanda da ba zai yiwu ba. Sai a yi abu a shekara ma baka san an yi ba, saboda labarin ba zai zo maka ba, saboda mai babu hanyoyin. To yanzu irin wannan shi muke magana mu a namu ɓangaren, ta ya muka yi wannan saitin. Su kansu matasan sun fahimci menene ilimin, ya kuma ake amfani da shi, sun fahimci menene rayuwa, ya ake tafi da ita, me da me za a tanada, shin kwana nawa ma kake sa rai za ka yi a duniya, ballantana ka shirya in za ka yi wannan kwanakin nawa za ka tanada wanda zai ishe ka, ka ciyar da kanka, ka yi wa kanka sutura, ka ilmantar da kanka, ka biya ragowar bukatu. In ka yi haka kuma, in ka yi aure fa, matar da za ka aura ita kuma wani tsari kai mata, ‘ya'yan da za ku haifa wani tsari kai musu, tunda kana da iyaye su suka yi maka ɗawainiya, a wani lokaci za ka fara gudunmuwa?
Kamar Sani Tela, rayuwa fa mai alƙibla ita ce take samun manufa ingantacciya.
Jihar Kano muna da ɗumbin matasa, kuma sannan jiha ce da ake mata kirari da cibiyar kasuwanci.
Gaskiya ne.
A yanayi irin wannan kuma muke da ɗumbin matasan da sun kasa fafatukar neman na kansu, wadda watakila hakan bai rasa nasaba da rashin alƙibla game da tasa rayuwar. Ta ya za a iya samun manufa a wannan yanayi?
To ai mai sauƙi ne, duk abin da za a yi a duniya shirya masa ake. Ai ina zan iya tafiya gurare da yawa yau, amma yau gani a nan gidan Radio Freedom muna tattauna da kai ko? To ai saboda kuma hanya na biyo daga inda gidana yake, na karya kwanan nan, na karya kwanan nan, na karya kwanan nan har ta kawo ni, saboda me? Na san zan zo mu tattauna da kai. To haka al'umma ba a barinta haka, sai an shiryar da ita. Ai shi sa Allah da ya tashi ya halicci dan adam, maimakon kawai ya kashi duniya ya rabu da shi, sai me? Sai yayi tsari na littattafan da dan adam din zai yi rayuwa da su, ya kawo guidelines, wato dokoki da ka'idoji ya shirya, saboda in aka barka haka ba baka aiki ba, sai ka samu wa kanka aiki kuma wanda yake ko mara kyau ne. To haka tunda musulunci wanda babu abin da ya kai shi addini bai baka haka ba, ya baka Qur'ani, ya baka kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka kai a matsayinka na mutum, a matsayin ku kuma na hukuma ko kuma al'umma da take rayuwa, sai kun yi tsari wanda zai ɗora al'umman ku, matasan ku akan tsari. Misali, akwai sana'o'i kala-kala a cikin al'umma, akwai aikin jarida, akwai ɗinki, akwai kafinta, akwai makaniki, akwai mai fenti, akwai birkila, akwai kaza. Duk waɗannan abubuwan bai kamata ƙasa ko jiha ta zauna ba ta da ƙididdiga a kan waɗannan nau'ika na waɗannan mutane ba, domin a nan ne idan an samu rauni ko wani ya mutu ko ya ji wani ciwon da ba zai iya aiki ba, za a nemo wanda zai canje shi, ya replacing ɗinsa. Haka ake yi a duk duniya. To amma mu a nan yanzu in ka zo ka duba, ba za mu ce za mu kushe abin da gwamnatocinmu suke yi ga baki ɗaya ba, ko kuma ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka fahimci waɗannan abubuwa, amma da Allah ya sa an gina daga farko yadda shugabanninmu suka fara na farko, to da ba a kawo yanzu ba. Saboda me? In ka duba misali ɗaya zan baka, Sardauna Ahmadu Bello Sardauna Premier, Allah ya gafarta masa, ya yi wani littafi da ake kira The Industrial Potential of Northern Nigeria. Wato zama suka yi suka duba wasu damammaki ne a arewacin Najeriya na samar da kamfaninnika da ci gaba Da masana'antu.
Masana'antu.
Haka suka zauna suka tsara abubuwan nan. In ka karanta littafin nan za ka yi mamakin wannan al'umma ce kuwa da ta yi wannan tunanin a farko, yanzu ta zo su samu kanta a wannan hali. Saboda abubuwan da aka tanada da aka tashi bayani, dan uwa Rano, wato in kai mai son yawon shaƙatawa ne, an tanadi gurare, an gaya maka da Jos da ina ne guraren da su Mambila, akwai sanyi, akwai yanayi, ko bature ne kai in ka zo zaka ɗauka kawai ba bambanci. An tanadi irin su abin lawn tennis da table tennis duk a hotel ɗin. An gaya maka ga gurin da zaka je ka huta, in kuma zari zaka zuba, an nuna maka in ka zo arewacin Najeriya akwai gyada, akwai kaza, akwai kuza, akwai ka, duk haka aka lissafa su da inda zaka je. Idan magana transportation ne, daga ina zaka ɗauka zuwa ina. Kuma suka yi aikin ganin cewa duk abubuwan da suke magana sun samar da su, ba don komai ba saboda in kana so baki su zo maka, to akwai abubuwan da dole sai ka tanaje su. Kaga ba za a yi ana matsalar tsaro a shigo maka ƙasa ba, waye zai zo saboda yana jin tsoro? Akwai lokacin da muka dinka ɗaukan kaya, ina aiki a wani babban kamfanin waya, amma haka zan tashi ƙarfe 8 na dare, na kamun na tashi dama na ajiye mota ta gob irin wagon ɗin nan da nasiya, saboda an daina shigowa Kano, mutane suna jin tsoro. To sai ake muke yin waybill, sai a ba wanda zai yake son kaya, sai ya faɗa wa 'yan kuɗi, sai su haɗa mar kayan, mu mu ɗauki kayan, haka za mu bi dare mu je mu kai, saboda kawai ai ciniki a Kano. Muna da yawa wanda muka yi wannan abu wanda ba wannan ya sani ba, in ba zance ne ya kama irin haka ba, ba za ma ka faɗa ba. To rashin tsaron shi kansa ai ya hana kasuwancin ya motsa. Me ya janyo? Saboda sakakaɗin da aka yi. Saboda haka idan al'umma tana so ta ci gaba kuma ta koyi cewa abubuwa ana fara su ne daga matakin farko, su rinka girma, su rinka girma, su rinka girma, haka inda ake so. Wani ya ganka dan uwa ranan nan tsaf, sai ya rinka sha'awa, ai yana so ya zama dan uwa rano. Amma inda zaka gaya masa me kai yanzu, wani baka misali kamar ni, shekara 31 yau da rasuwar mahaifina. Yanzu ka cire shekara 31 a shekaru na, saura nawa? Amma ina gaya maka kanne 13 mahaifina ya mutu ya bar mu. Dan uwa Rano, na yi aikin leburanci na gini, na yi gyaran keke, na yi acaɓa, na tuka tasi, na tuka mota gari zuwa gari. Dan uwa, na sai da gwanjo, na zauna a kasuwar Sabon Gari ina jiran kanti, na sai da zare, na yi ɗinkin hula. Dan uwa, na yi safara daga garin nan in sai hula zita, Da rumi in kai Maiduguri, daga can in siyo turaren wuta da wannan in kawo nan Kano in sayar. Na sai da ribbon, irin kayan mata da yari da wane da wane, shi ma haka nake ɗauka in tafi wani gari. Ina jami'a, ɗan uwa Rano, na rinka zuwa Lagos in siyo kayan boutique, in zo da shi makaranta in zuba a jaka. Idan na zo ana lecture, sai in yi kamar wani abu nake nema, sai in rinka fito da kaya, sai a rinka ce, "A kai me na zuwa da kayan?" Ce, "Ai na siyarwa ne." Aka rinka ciniki. Na sai da electronics da ake kira tested and non tested lokacin, mu je Lagos mu siyo da wanda aka gwada da wanda ba a gwada ba. Ina dan kucil, in ka ganni a mota gaba ɗaya ni ne ƙarami, amma haka zan ci wannan kilomitocin in je in siyo, saboda ina tunanin yan uwan nan nawa guda 13 ya za su rayu. Ko tunda ko da muna da yan uwa masu shi, ai ni ne babban da mahaifinmu ne zai to yanzu baya nan, nauyin yana kanwa. Ni ban yarda in zama rago in kasa ba. Don haka kuma a cikin abokaina na dinka yin waɗannan abubuwan, wasu ma suna yi min dariya. Na yi provision kanti in kasa kaya in ina jira har na zo na mallaki nawa. Na yi sambo, harkan mota da ake a ce sambo, har na zo ina siyan tawa in siyar. Dan uwa, ƙarshe ga ɗinkin nan da nake ma magana.
Idan a matsayinka na matashi za ka bi duk waɗannan hanyoyi na gwagwarmaya domin fafutukar yadda za ka rayu, me ya janyo sauran 'yan uwanka matasa zuciyarsu ta mutu ba sa iya yin wannan fafutukar neman na kai?
To gaskiya ya danganta da wato abin da ake kira upbringing din da ka samu da yadda aka tashe ka. Ka gani, in ban manta ba, mahaifina sai da dan fara datawa ma yake da zo kusa da shi, tsakanina da shi kawai tsawa ce da mai ce ayi kaza, kawai umarni. Amma da na fara girma kaɗan, sai kuma i fara janyo ni jiki, sai ya gaya mun ya ce ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Ka fahimta? To yanda ka samar da yara, kaga dai gashi baya nan, kuma aka samu wasu mutanen kirki irin da rayuwa ake irin ta dan da dan baya kaɗan, mu ba za mu ce manya ba ne, amma dai ɗan dai matsakaita. To zaka ga koda baka nan, akwai wayanda suka ɗauki nauyin tarbiyya, kowa ɗansa ne. To amma in ka duba, wato wani shift aka samu, wato wani canji aka samu cikin gaggawa ba tare da an ankara ba. Gaba ɗaya rayuwa da yadda ake tafi da al'amura gaba ɗaya suka canja, suka sururuce a wannan yankin namu. To wannan abin ya sa yara sun kasa fahimta cewa ga role ɗin da ya kamata su play, ga role ɗin iyayensu. Ai tun farko a rayuwa, kamar yadda na faɗa ɗazu, kai ne zaka tsara ya kake son rayuwar ta kasance. Misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullum na ba da misali na rayuwar mumini sittuna ne au saba'una. To nawa ne shekara 70 din? In mun ɗau mai yawan kwana 25,200 ne. Kana da minti miliyan 36 da dubu 88. Kana da sakan biliyan 2 da miliyan 117. Kana da sati 3,600. Kana da wata 840. Kana da awa 608,000. To in kana da hankali da tunani, shine ai ɗazu da ne magana cewa ita kanta rayuwa wa mecece ita. To ai a wannan, a matsayinka na uba, za ka zauna ka tsara cewa a rana nawa ne zai ishe ka rayuwa. Muƙaddara 3,000 zai riƙe ka da transportation da waye duk da za ka yi a rana. Ka gan za ka shekara 70, naira miliyan 70 kake buƙata. To sai ka tambayi kanka, ta ina za a samu wannan miliyan 70? Aiki za ka yi, sana'a za ka yi, me za ka yi ka samar da wannan miliyan 70? In za ka auri mata ɗaya, a wace shekara za ka aure ta? Wataƙila kana 23 muƙaddara. To ita kuma in kana 23, a cikin 70 saura 47. To ina nata miliyan 47 ɗin? Tunda yanzu in ka auro mace ai abu ya zama double, ba kai kaɗai ba ne. A ina za a samu miliyan 47 ɗin? In ka haɗa da 70 ɗin ka, ya koma miliyan 40, miliyan 117 kenan. A ina za su haɗu? In dai har rayuwar da za ku yi ingantacce ne. In ka haifi ɗanka na farko, wataƙila ka haife shi 25, to akwai shekara 45. A wace shekara ka yi designing a cikin kuɗin nan da za ku tara na gina rayuwa, yanda shi kansa yaron zai shigo, shi kuma ya fara ba da gudunmuwar? Matar taka za ta yi sana'a ko aiki za ta yi? In za ta yi, ita kuma a wani ɓangare za ta rage maka wani abu? Haka ake yin rayuwa.
Wai ƙididdige shekaru da irin tasirinsu ga rayuwarmu shine kenan mafita kan yadda za a rayu?
To ai Allah da ya barka, da ya halicce ka, ai bai barka haka ba. Sai da ya gaya maka ma, ya saka maka rana da wata ma don kai amfani da su ka ƙididdige abubuwa. Ya baka iya lissafi. Duk ba a banza haka aka yi su ba. Ko ban gane ba? Duk abin da kaga Allah ya zaka ga yayi shi, yayi tanadi. Shi kansa tattalin arziki, a aya 5 ta suratul Baqara Allah ya gama da shi. A'udhu billahi minash shaitan. Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yace alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. To ka ja layi a nan gurin, iya nan ma kawai mu tsaya. Ai Allah ya ce maka alif lam mim Wannan kalmomi shi Allah ya san da manufar da yake da su, malaman su haƙuri. Ko zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi ne babu kokonto a cikin sa. Yace hudan lil muttaqin, shari'a ce ga mu'mini. To sai Allah yake so ya ga maka waye mu'mini, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Mu'mini fa ba wani ba ne, shine wanda ya imani da gaibi. Wa yuqimuna salata, yake tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, da abin da muka azurta shi kuma yake ciyarwa. In ka haɗu da bijimin malami ƙosasshe kamar Malam Ibrahim Khalil, sai ka ce ya ƙara maka haske akai. Wannan ni a matsayin na almajiri na faɗa. Amma abin da ake magana wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da muka azurta suke ciyarwa, wake da shinkafa ake nufi ka dafa ka raba mutane, ko shinkafa da nama, ko da salad, ko da taliya, ko ana magana yadda za a yi tasarrafi da shi kansa tattalin arzikin. Kuma can bai bakka ba, ya zo ce maka wa halallahu bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya hana cin riba. Me ake nufi shi ma a nan wajen? Ka zauna shi kenan ka kwanta ka jira kaddara Allah ya kawo maka ya zubo maka kuɗi daga sama? Dan warano, tun da kake a duniya ka taɓa ganin wanda ya kwanta kuɗi suka rinka zubowa?
To tunda misali ga wannan lissafi na rayuwa, ga akilai waɗanda suke da hangen nesa za su iya ɗora rayuwarsu su saita ta. Sai ya kasance an samu waɗanda kuma ba su da irin wannan tunani, wadda kusan su ne ma matasan da suka fi yawa. Mutum zai gama ma jami'a, ka ji ya ce shi sai ya samu aiki wanda zai zauna a ofis, AC tana hura shi da sauran abubuwa masu kama da waɗannan.
Gaskiya ne. Haka ne.
A gabar da ita kanta gwamnati ko hukumomi sun ce gaɓoɓi ko gurabe ma na samar da ayyukan yin babu, dole matashi ba sai ya yi fafutukar neman na kai.
Haka ne.
Kuma su matasan har yanzu ba su farga ba.
Na'am.
Ta ina mafita take a cikin wannan?
To wannan shi ya kawo abin da ya sa wannan ƙungiyar ta zo kenan. Yana daga ciki. Akwai ɓangarori guda biyar waɗanda muke aiki a kai. Na farko, mun lura cewa akwai rashin advocacy, wato kiran mutane da wayar da kai, wanda kuma gaskiya na kamar yadda nake faɗa, ba komai za a ƙyale gwamnati ita kaɗai ta ba, ita ce da responsibility. Ai shi isa kake gani magana advocacy nan, akwai abubuwan da muhimmai ne amma ana rena su, su ne suke kawo canji. Duk duniya idan ka je, in an yi policy, wato an yi wani doka ko wani tsari na tafikar da wani abu, mutane ake ɗauka gogaggu su shiga su yi wayar da kai kamun ma a zo a aiwatar. To banda a Najeriya ana ɗanyi dai, ba za ka ce ba a yi ba, amma dai a yi shi yadda ya kamata. Yanzu misali, kamar ka ɗauki matsalar almajiranci, da za a zo a yi aiki a kanta, a wayar da kan mutane su fahimci kaskanci da wulakanci da cin mutuncin da suke wa kawunan su da tozarta ɗan adam. Saboda yanzu idan ka zo diyar rai guda ɗaya, ina ga ta kai wajen miliyan 100. To yanzu kai a matsayinka na miliyan 100 kana ka zauna kana roƙo, ka fahimci kai ka kai kimar darajar miliyan 100 amma kuma kana maula. Idan Allah ya baka 'ya'ya biyar, yana nufin ya baka miliyan 500 kenan. Ka zauna ka bar 'ya'yan nan suna bara da kai da su, miliyan 500 ta lalace a iska. In ka ɗauki masu kuɗin duniya, su ba iyaye ba ne suka haife su? To ya aka yi su suka dace? To shine maganar advocacy. Sannan abu na biyu, akwai maganar strategy, wato dabarun da ake amfani da su wajen cimma buri in ana so a yi. Tsakani da Allah, muna da rauni wajen tsara wannan dabarun. Zan duk abin da za ka yi sai ka tsara, kuma sai ka zo da strategy da ya dace, ka zo da dabarun da suka dace da zamanin da sauran abubuwa. In ba haka ba, ko ka zo da su ba za a karɓa ba. Sannan akwai maganar competency, cancanta. To a nan fa, a nan tashin hankali yake, domin competency nan ya shigo cikin abubuwa kala-kala, amma mu ɗauki mafi mahimmanci shine shugabanci. Tsakani da Allah, dukanmu mu gaya wa kanmu gaskiya. Ka zo arewacin Najeriya, state 19, kowane gwamna ne na wa'annan jihohin ya kamata a ce gwamna ne? Idan ka ɗauko kwamishinoninsu, kowane mutum ne da aka sa kwamishina ya kamata a ce kwamishina ne? Idan ka ɗauko 'yan majalisar tarayyar su, kowane ɗan majalisar tarayya ne ya kamata ya zama ɗan majalisar tarayya?
Wato ba su cancanta da suke
In ka ɗauko ciyamomi, ƙwarai kuwa, ai shine competency. Yanzu kai abin da ya sa kake yin wannan program ɗin, mutane suke jin daɗinsa kuma suna bibiyar ka, ko dan kana yin abin da ya dace ne, kuma saboda ka iya, ka cancanta. Na san ka a gidan rediyo nan sama da shekara 10, tun kai ma kana koyi, yanzu kai ku kai ne akan kujerar nan. Competency kenan. Da sauran abokan aikinka da aka dora shi sa zaka rinka ganin ana samun bambanci wajen sakamakon irin shirye-shiryen da ake gabatarwa da tafikarwa. Ba cewa ne nan gidan ne kawai ba, akwai gidajen rediyo da yawa da suna kamanta, amma idan ka zo ka ɗauko shi kansa tsarin shirye-shiryen da yadda ake gudanar da shi da masu gudanar da shi, zaka tara akwai na ƙasa a gurare da yawa.
Ka fahimta? Ba wani abu ne ya janyo ba, cancantan nan da ake magana ita ce ta janyo. To in ka zo a tsarin shugabanci, da shugabancin nan shine yake da yancin ya gudanar da duk abin da ya ga dama, da doka ta bashi dama, shi ke da kuɗi da zai tafiyar da duk abin da kake tunani za a tafiyar. To shine kuma shugabancin babu shi. To ya kake sa rai ragowar abubuwa za su sauka? Kar a ce na faɗa abin da yake ba daidai ba, ba cewa ne duka ba. Amma yanzu idan da mutane za su tsaya su kansu su gaya wa kansu gaskiya, su sa ido akan duk mutumin da za a bashi shugabanci ko kwamishina. Yanzu a Kano kana da kwamishinoni 20 ko 20 da wani abu. Aƙalla idan mutum ya kwamishina shekara 4, iya kuɗin halal, banda a ce wani extra kuɗi na tafiye-tafiye da wani abu, naira miliyan 24 zai samu a ƙarshen shekara 4. Miliyan 24 sau 20 shi zai gaya maka nawa aka yi asara ko aka aikinta idan an gama zango na farko na shekara 4, wanda ya kama kwana 1,500, awa 35,000, sati 205. A cikin wannan kwanakin duk abin da gwamnati ta aikata da wannan za a yi mata hisabi a nan duniya kamun aje lahira, na cewa wayannan mutanen da aka zo aka aiki da su, da gwamna da mataimakinsa da wayannan kwamishinoni, su ne majalisar zartawa da suke zartar da abubuwa a jihar Kano misali, ko Kaduna ko ina, an kawo mutanen da suka dace, wannan kuɗin da aka biya su ya cancanta. Shi ne za a dinka samun abin da ake buƙata. Amma kana da 'yan majalisa 24, ka tura su Abuja, gaba ɗaya bai fi mutum huɗu biyar ba ne suke iya yin abin da ya kamata. Wannan mutanen rago guda 19 ko 18, menene amfanin su? To kana da 'yan majalisar jiha guda 40, ka zo ka saka 30 ko wani abu makamancin wani, ba su ma san me suke yi ba, kuma ana biyan su daga cikin kuɗin Kano. Yanzu Kano ta yi kasafin kuɗi naira miliyan 196,000, haka ne ta ware naira na guga naira biliyan 88 za ta kashe wajen tafi da gwamnati. Biliyan 88, ka ware biliyan 88 daga biliyan 196, saura nawa? Saura fa biliyan 100 da ɗan kaɗan. Shi fa aka ware wai shine za a yi mana aiki mu a jiha. Ba suka nake yi ba, ina ba da misali ne. To yanzu mu a ɗauki kuɗin mu biliyan 38 wajen biyan ma'aikata, a biya kwamishinoni, a biya SA SA na gwamnati da waye da sauransu. A ƙarshe kuma abin da ya kamata a yi wa Kano ba a yi mata ba, waye ya asara? Shine maganar competency.
Bayan cancanta, sai menene ake kafin mu leƙa
To abu na gaba shine maganar timing, wato ka gane lokacin da za ka yi abu. Yanzu ka zo masu karɓar haraji, Yawwa, ai an ga suna ta rigima da mutane sai za su kulle guri ko su kulle guri.
samar da daidaito.
Ta ya za a yi ana cikin matsin tattalin arziki? Ka gane, baka zo ka gaya wa mutane ga abin da kake shiryawa, ga dabarun da kake yi, ga dalilin da yasa ka zo kace su ba da gudunmuwarsu ba. Dole a samu rigima. So kuma timing din bai ba, domin ana cikin wani kunci. Yanzu mutane fa ya za a yi su ci shinkafa suke magana. Wani aboki na yake gaya mun yana hutu, ya yi sallah guda biyar, duka sallolin nan a masallacin da ya sallah da limamin ya kanwa. Da ya fahimci haka, bayan an isa sai ya ja shi gefe ya ce, ranka malam, eh ya gaja, me yake faruwa ne? Na ga sallah biyar yau duka na bi ka, amma kuma duka kana wannan. Ya ce ya rantse da Allah babu shinkafa ƙwaya ɗaya a cikin gidansa, ga 'ya'ya ga mata. Ka fahimta? To kaga shi Allah ya taimaka ma yayi sallah biyar din, yayi observing haka. Yanzu Allah ne ya taimake su, da garin ya ce Allahu akbar zai iya cewa shinkafa, saboda wataƙila ita ce a ransa. Ka fahimta? To wannan shine muke magana, duk abin da za ka yi sai ka lura da yanayi da lokacin da ya kamata ka yi. Abu na gaba, akwai abin da ake kira priorities. Wato in ka zo, mu da yake ɗaliban tattalin arziki ne, akwai abin da ake kira scale of preference.
Fifita bukatun da suka faɗi.
Kana da bukatu da yawa a matsayinka na ɗan adam, amma akwai waɗanda yake muhimmai, kamata ya ka tsara su daga mafiya muhimmanci zuwa yawa madalla.
Fifita muhimman bukatu.
To mu yanzu in na tambaye ka a matsayinka na ɗan jarida, na ce ɗan uwa Rano, meye priority na mutanen Kano ko meye priority na mutanen Arewa? Ilimi suka sa a gaba? Lafiya suka sa a gaba? Domin duk waɗannan guraren da nake gaya maka, gine-gine suka sa a gaba, gine-gine ɗin shi suka sa a gaba, wasu iri da wani dalili ake waɗannan ginin? To akwai abin da aka samar na ba daidai ba, wanda yake shi ake kira misplacement of priority. Wato abubuwan da ya kamata a ce an ba su muhimmanci ba a sa su a gurbi ba.
Ba a aje ƙwarya a gurbinta ba.
Allah ya ma albarka. Saboda daga 2010 wani abu zuwa yau, ana magana kamfani a Kano sama da guda 450 sun mutu.
Ni na san mutum ɗaya da yake da kamfani guda 11, yana da ma'aikata mutum 15,000. Yanzu a kamfani 11 ne ɗaya ne yake aiki. Yanzu sama da mutum 13,500 sun rasa aikin su ko 14. Wannan ya kamata ya ce abin damuwa ne ko ba abin damuwa ba ne? Ya kamata mu da masu mana mulki da mu kanmu mu mai da hankali akan irin wannan, ko bai kamata mu mayar ba? To wannan shine abin da ake magana, cewa duk abin da za a yi, a ɗauki abin da ya kamata a bashi muhimmanci. Kamar yanzu mu muna da population, ana maganar miliyan 10, wasu ce 20, ba ma wanda yake da tabbas ko. To wa'annan mutum miliyan 10 ɗin, gwamnatin Kano tana da ma'aikata mutum 180,000. Ina so ka ɗan uwa Rano ka kai su har 500,000, ka kai su 500,000 duka ma'aikatan da Kano take da shi. Gaya mun, a cikin miliyan 20 ɗin, in 20 ne, miliyan 19,500 su kuma ina za su yi aiki? Me ta yaya za ka samar musu da hanyar mafita, makoma?
Lissafin kenan ba. Masu sauraro, idan kuna da saƙon tambaya kuna iya rubutowa ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni.
In gaya ma karti masu ihu da karta.
Mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji, shirin a wannan safiya yana tattaunawa ne domin duba rawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke takawa wajen inganta rayuwar matasa a fagen bunƙasa tattalin arziki da kuma kawar da zama kashe wando. Wanda muke tattaunawa da bakonmu Comrade Sani Balatela, shugaban ƙungiyar nemo sabbin dabarun haɓaka tattalin arziki da kuma bunƙasa rayuwar matasa, wato Advocacy on Economic Diversification and Youth Development. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Comrade, ka yi bayani game da wasu daga cikin manya-manyan manufofi na tafiyar wannan ƙungiya taku da za su iya zama tamkar mafita ne ga matasan da kwakwalwarsu ta kasa karkata ga hanyar da za su iya inganta rayuwarsu wajen samarwa kansu hanyoyin dogaro da kai.
Hakan.
Baya ga waɗannan, kafin mu je a gurguje mu je ga sakonnin masu sauraro, waɗanne ne ƙarin manufofi na ƙungiyarka da kuma irin nasarar da ta iya fara samu daga lokacin da aka ƙirƙira ta zuwa yanzu?
To wannan faɗi tashi da na fuskanta a rayuwa da wasu daga cikin mutane su suka ba mu tunanin kafa wannan ƙungiya. Daga cikin abubuwan da muke yi shine muna nuna wa mutane wasu hanyoyi da za su iya dogara da kansu, ba sai lallai sun dogara da gwamnati ba, ko mutum ɗaya ko ƙungiya ko hatta har gwamnati. Muna ba ta shawara akan wasu abubuwa da muka hango waɗanda za su taimaka a samar da abubuwan da ake buƙata, a bunƙasa tattalin arziki.
Ko a bunƙasa tattalin
Sannan kuma muna so mu samar da wato data, wanda yana daga cikin abin da ya sa muka zo muka yi wannan shiri yanzu. Mun lura cewa rashin samar da ƙididdiga tsayayya a kan sana'o'i daban-daban yana daga cikin abin da ya sa idan wato policy makers, waɗanda su suke zartar da abubuwa, ba sa iya zartar da su a zamanto manufar tasu ta kai. Saboda mai misali, da kayi wa tsari mutum 10,000, ashe mutum 50,000 ne, kaga buƙata ba za ta biya ba. To shi yasa yana daga cikin aikin da za mu yi, ko da mutane sun ga ko wasu matasa sun zo suna musu tambaya, muna so, muna da ward 484 a Kano. To muna so a samar da bayanai, misali akwai sana'o'i kamar guda 13 ko 14 wa'anda a kansu za mu nema, hatta ƙananan, musamman masu ƙananan sana'a, ƙosai ne, awara ce, gurasa ce, tsire ne, ka gane, irin wannan kilishi ne, duk muna so ne muka samar da wannan data. Sannan kuma za mu yi aikin nusashe su yanda ake girmar da ƙaramar sana'a ta zama babba. Kilishin nan yanzu za ka gyara shi ka kai shi Ingila, daga nan ba sai ka zauna ba, ka sa shi a social media, ya abin nan fasahar zamani ɗin nan, bature zai siya ya ci kuma ka samu kuɗi. Kamar yadda yanzu ana yi wa kuli-kuli, ana fita da shi ƙasar waje. To duk waɗannan abubuwan su ne za su taimaka wajen haɓaka tattalin arziki. Sannan muna so mu koya wa mutane yadda za su ci moriyar juna. Bari in baka misali da wata ward guda biyu a Kano. Akwai Jemagu a Warawa Local Gamma, akwai 'Yan Dalla. Idan ka je 'Yan Dallan nan, ƙwararru ne, tsire suke. Su kuma Jemagu suna kiwon raguna. Me ya kamata a yi? Kamata a ce yanzu duk mai tsire a Jemagu ya haƙura, ya zamanto a 'Yan Dalla ake yin tsiren. Su kuma masu kiwo su haƙura, duk ragon da za su siya a siya a Jemagu. Kaga yadda abin yake. Man shafawa da sauran abubuwa yana daga cikin matsalar Najeriya shine abubuwan da take amfani da shi Ba ta iya samarwa kanta na sabulun wanka, sakomon wanki, wane ne wane ne, duk irin wannan wai ba za mu iya samarwa kanmu ba. To aya nan anan ake samar da kuɗin. Shi yasa dole kullum duk sanda dala ta tashi sai mun shiga uku, sai farashin abubuwa sun tashi da sauran. Saboda me? Wanda zai fita ya siyo kayan nan sai ya nemi dala sannan zai fita. Amma idan zaka samar da abin da kake amfani da shi a cikin gida ka samar, zaka samar da aikin yi, sannan kuɗinka zai daraja. Idan haka ta faru, in dala ta ga dama, dan Allah dala ɗaya ta koma 20,000 kwatankwacin kuɗin Najeriya, ina ruwan wani? Baka buƙatar ta. To akan haka yanzu muke ƙoƙari, tunda ka san duk abin da zaka yi ka fara daga gida. Ni tela ne, ko da ba a haife ni a cikin sana'an nan ba, amma shine abin da nake alfahari da shi. Ko suna na yanzu da ka faɗa, ka faɗi tela. To duk abin, duk ƙungiya in tana da hankali, in za ta yi abu tana yi ne matakai matakai. Akwai tsari na zango ƙarami, akwai na matsakaici, akwai na babba. To yanzu muna so mu fara ne daga abin da ya shafi ɗinki. Alhamdulillah, shugaban gidan nan Alhaji Ado Muhammad, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa aljanna lokaci yayi. Na zauna da shi mun yi magana, yana daga cikin wanda ya ƙara ƙara mun ƙarfin gwiwa, ya ce lalle lalle dan Allah na zo na yi jagoranci akan wannan tsari na ɗinki da muke magana zamu yi. Kuma ba wani abu ne, muna so ne a samar da kayan yara ƙanana a nan cikin gida. Bincike ya nuna abin nan ɗin Najeriya, yawan mutanen Najeriya yana karuwa da kaso 3.2. Akan wannan ba a rasa haihuwar yara 120,000 a arewacin Najeriya duk wata. To yaran nan aka haife su, akalla dai kowane yaro a ce da yan uwa da abokan arziki ba su iya kawo masa riga guda 10 da zai amfana da su ba. To idan ka ce a tsaya akan 10, zaka ce 10 sau 120,000, kana maganar riga 1,200,000 kenan. It means duk wata kenan sai a arewacin Najeriya an buƙaci riga 1,200,000 na jarirai. Yi musu kuɗi kayan nan 500 biyar, kana maganar naira miliyan 750 a shekara, kana maganar biliyan 8 da wajen miliyan 750. Yanzu wannan kuɗin in zaka kange su ya zamanto matasanmu da kake magana da mata sun amfana da wannan, ya kake gani yaushe za a samu mai kwacen waya? Saboda akwai abin da a tattalin arziki ake cewa multiplier effect, wato akwai abin da yake faruwa sanadiyar wani abu ya faru. To idan kai wannan production din, zaka biya ma'aikacin da ya ɗinka, zaka je kasuwa ka siyo yadi, zaka sai mai da zaka yi amfani da shi, zaka sai kayan ɗinki, zaka biya kuɗin shago. Haka tattalin arzikin zai rinka juya. Wannan biliyan 8 ɗin kai wasa ta koma 40.
Wai yanzu wannan shine aikin da ƙungiyar ta
Yanzu shi muka sa a gaba. Abin da ya sa muna so yanzu duk mutumin da ya san ya iya ɗinka wannan kayan, ko namiji ko mace, zan ba da namba a ƙarshe wacce zai tura mana da sako cewa shi ga unguwarsu, ga sunansa, ga kuma irin nau'in kayan da yake ɗinkawa. Mun fara magana da 'yan kasuwa waɗanda su suke fita ƙasashen waje suna siyo waɗannan abubuwa, ko kuma suna zuwa Aba nan Aba suna siyo irin waɗannan kayan. Sun gaya mana irin cin zarafi da wulakanci da ake musu. Don haka in muna so mu taimaki kanmu, ya kamata yanzu lokaci ya da za mu koyi dabaru da duniya take tafiya a kansa wajen samar da ci gaba, maimakon a zauna a gidajen rediyo a ta korafi, a zauna a gindin bishiya ana ta korafi. Ba haka ake ba. Zama ake in kana da matsala ka gane me ya haifar da matsala, ya za a gyara matsala. To muna so mu fara daga wannan, ya zamanto a nan Kano a ce muna iya samar da ko kashi 20 ne ko 30, kamun a hankali muna ƙara shigowa. Domin me? Nan gaba idan abin ya karbu, za mu zo mu shigar da mutane waɗanda sun iya ɗinki amma ba su iya ɗinka kayan yaran ba, za mu koya musu saboda akwai buƙatar haka.
A zamanantar.
Yawwa, to in Allah ya kai mu ko tsakiyar watan nan ko ƙarshe, muna da plan na cewa za mu yi abin da ake kira trade exhibition, wato a zo a yi baje kolin kayayyakin da ake iya samarwa na wannan ƙananan yaran.
Baje kolin kayayyakin
Sannan waɗanda suke siyan kayan nan su zo, za mu kirawo masu saka jari ma. Yanzu misali akwai shirye-shirye da ake cewa Ponzi scheme, wasu abubuwa da aka kawo cikin garin nan, yawanci duk ba 'yan mutanen bane na arewa, su zo a ce an buɗe guri ko za a dinka sai da gwalagwalai, idan ka sa 10,000 za ka karɓi 100,000 a ƙarshen wata. Ni na san kamfani guda ɗaya da ya share kuɗin mutanen Kano da makota sama da biliyan 7, da ni aka yi aikin dakatar da wannan kamfanin. Ka fahimta? Saboda zalunci. Akwai mutanen Kano da suna da kuɗi, amma yanda za su juya ne ba su iya ba. Kuma duk duniya haka ake yi, wani yana da dabara, wani yana da kuɗi, sai a yi partnership. To in wannan abin ya tabbata, hatta irin wannan maimakon zai sa kuɗin sa inda za a cuce su, ga inda za su zuba kuɗin su ra'ayil aini gashi suna gani. Kuma a wannan harkar da za a yi, ita kanta hatta gwamnati za ta amfana. Ka gane? Saboda tsarin mun yi shi wajen kashi shida ne. Akwai mai gaba bakwai, Akwai mai gaba shida, akwai mai gaba huɗu, akwai mai gaba uku, akwai mai gaba biyar. Bari in ba da misali da mai gaba uku, saboda ka san ba wai komai ne zaka zo sai ka farrake shi dalla dalla a nan ba. Mai gaba uku shine masu siyan kayan nan waɗanda idan an sarrafa za su siya, da masu sarrafawa, da wanda za su samar da kuɗi. Kaga gaba uku kenan. To in ka tafi huɗu, akwai wanda aka ƙara. Idan ka je mai gaba biyar, akwai abin da aka ƙara, har zuwa mai gaba bakwai. Wasu ɓangarori ne da yawa da za su shigo. To in Allah ya da ba mu ce ba ma so gwamnati ta shiga ba, domin duk abin da za ka yi ya kamata a ce da hukuma da sauransu. Sannan kuma amma muna shirin koda mai gaba ukun nan ne, kaga wannan shi ba ma gwamnati a ciki, a zaman to mun samu wani matakala da muka fara. Wataƙila gwamnati in ta ga amfanin abu, abubuwan ne sun mata yawa, kowa ya tashi gwamnati yake, titi gwamnati, makaranta gwamnati.
To amma ƙarƙashin wannan ƙungiya taku da kuke da wannan manufa, akwai wani katafaren waje da aka ware da kayayyakin aiki da irin su kekunan ɗinkin da za a iya yin wannan?
Na'am. Wannan tambayar taka ta yi ma'ana. Ƙasashen da ake fita ana siyo kayayyakin nan, ba wani katakwaren guri ne da su ba. Yanzu a ward 484 nan, idan ka samu mutum ɗaya ɗaya ma wanda za su yi aikin nan, ai duk daga ƙauyuka ake sarrafa abubuwan, sai a kawo su a yi packaging, a gyara su su yi kyau, sai ka zo ka siya, ka ɗauka wani ƙaton kamfani ne. Wallahi duk a ƙauyuka ake yi. Musamman in ka je India, akwai gurin da ka je ake ɗinka kayan nan, wallahi ba ka iya cin abinci ba saboda ƙazantar gun. Ka fahimta? Muna da wayan, ni ban je Indiya ba, amma abokaina na jiki wayanda na imani da Allah sana'a su ce, ba za su mun ƙarya ba, sun je sun ga yanda abin nan yake. To irin wannan transformation din muke so mu kawo a mutanen mu, su fahimci cewa duniya nan da suke gani, a America fa akwai pothole, wallahi akwai tituna masu ramaka, a Ingila akwai, a Australia, a duk ƙasashen nan da kake gani wani tsiya suna nunawa, ba za su nuna maka ba ne, kai ne kullum suke nuna maka gwamnatocin ka sun gaza, shugabannin ka sun gaza, kana zagin su, kana cin mutuncin su. Ko ɗazu na ji kun tattauna maganar yadda ake amfani da social media. Abu uku yasa aka kafa ta. Na farko akwai maganar research, na biyu akwai maganar kasuwanci, na uku akwai sada zumunta. To mu a nan gaba ɗaya muka wurgar da kasuwanci, muka wurgar da research ɗin, muka ɗauki maganar kawai sada zumunta, WhatsApp, ka ta ganin labari, babban mutum waya turo maka mu sha dariya, ana kashe mutane suna mutuwa, ana cikin talauci, amma ana tura maka wai babban mutum ya tura maka wai ka sha dariya. A wace dariya za ka yi ana cikin wannan halin?
Daga cikin masu saƙonni a shafinmu na Facebook akwai wanda yake cewa assalamu alaikum, yana yi wa Kwamar Sani Tela barka da zuwa.
To ina godiya.
Wai me kake gani ne game da sha'anin matasa akan maganar samar da aiki tare da tallafi wanda gwamnati take fitowa da shi, amma daga ƙarshe lamarin sai ya ƙare a hannun 'yan siyasa, musamman irin sha'anin tallafin bashi na kuɗi daga CBN, zaka ga bai kaiwa ga waɗanda ake nufin ya sadu da su saboda ƙa'idoji masu wahala inda matasa ba sa iya cikawa. Daga Muhammad Sagira.
Wannan yana cikin abin da muka yi aiki a kai. Ko kwanaki da CBN ta fito da loan, mun shiga kafafen watsa labarai mun yi magana, kuma mutane sun zo sun same mu har inda muke, mun tattauna da su. Ko yanzu ma wannan shirin da za mu gabatar, akwai wata santa, ban sani ba ko zan iya kiran sunanta, Multipurpose Selling and Consultancy, da su muka yi haɗaka za mu gabatar da wannan shiri na ɗinki, wanda duk wanda yake so zai iya zuwa ofis, ko ƙarin bayani yake nema, in na zan faɗi inda ofis ɗin yake da address, saboda ofis ɗin ƙungiyar shine na wancan gurin dama. To don haka man shine abin da ai muke magana, mutane su gane cewa kuɗaɗen nan da suke zuwa an turo su ne don a taimaka wa mutane, amma rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Kuma me yasa a ƙasan nan duk wani abu da za a yi sai an tsaurara tsarinsa? Kuɗi yanzu zaka ba wa mutum in dai da gaske kake. Yanzu ni ba za a iya zuwa shago na a gani ma'aikatan da nake da shi da sauransu ba, sai an tsaya an yi wani biyo. Ina amfanin mai unguwa, ina amfanin dagaci, ina amfanin hakimi? Yanzu ba zai tsaya mun ba ni in an yarda da nagarta ta a bani kuɗi, sai na duk da na yi masa zigiri, ni ma kaina in na karanta abin nan duk fahimta ta, sai na wani lokaci sai na nemi ƙarin bayani. Ina ga wanda yake wannan tsohon gari a Rano, ko yake sabon gari a Rano, ko yake Ririm a Rano. Wannan ward 10 na Rano, wallahi sai da muka je. Na je ward 15 ne a Warawa sai da na fara, saboda me? Farko da muka fara research ɗin nan a 2019, akwai wani yana takarar gwamna, ya kirawo ni ya ce ya ji abin da nake yi, amma dan Allah ya riga ya san akwai tarnaƙi, me matsala ta? Nace masa ina buƙatar laptop, ina buƙatar digital camera, ina buƙatar abin ɗaukar magana, saboda ni duk aikin da ne ina so in nuna hujja. Ya ce ya ɗauki nauyi. Dan uwa Rano, a ward 20 ɗin nan da na fara, mota ta ta lalace. Duk alƙawarin da ya bai cika ba.
Ka gane, shine mummunan halin da muke ciki. Ka ɗauko wani aikin alheri mai dafa maka ya kama maka hannu. Na san lokacin da nake zuwa gidan rediyon nan in yi magana a shirin siyasa wacce za ta taimaki al'umma, in ba da 5,000, ba ni da ciko, yana yi fafutuka in nemo. Kai ɗin nan ba wani ba da ka fahimci cewa ga layin da na taho, ni ba wanne nake wa aiki ba. Ka sha kira na in zo in yi magana, ban biya kuɗin ba, saboda a faɗi abin da zai saita mutane.
To, lokacin namu a gurguje ba shi da yawa, yanzu za mu ɗau sakonnin masu sauraro wadda daga ƙarshen watakila sai ka faɗi lambar waya da za su iya ƙara tuntuɓar ka.
To, babu
Hassan, akwai masu tambaya ko?
To, wannan ce, salamu, ne muku fatan alkhairi. Ina son a yi wa matasa masu kariyar zuciya da su tashi su nemi na kansu, su daina roƙe-roƙe a gurin al'umma, su tashi su nemi. Sako daga Kabiru Polo Fage yan Babura.
To, wannan da ma an riga
Har an yi magana, eh.
Mai wannan kuma ce, assalam, fatan alkhairi, salam, fatan alkhairi ga Kwamar. Tambaya ta ga Kwamar ita ce, shin wani jan hankali zai yi ga 'ya'yan ƙungiya su ringa haƙuri da juna? Kasan cewa ƙungiya ba ka raba ta da zarge-zarge, hakan yasa kungiyoyinmu na arewa ba sa jimawa suke wargajewa. Sako daga Badamasi Aliyu Rijiyar Lemo.
To, gaskiya dole ne sai an yi haƙuri, saboda harkar nan, wallahi dan uwa, na rantse maka da Allah da ya halice ni, ba wanda yake ba ₦10. Wannan aikin da nake ya sa hatta kasuwanci na ya samu rauni. Amma abin da nake dubawa shine, ni idan na samu, al'umma ba su samu ba, ni ma in na fito, tunda ba za a samu tsaro ba, tunda in babu aikin yi dole a samu matsalar tsaro ko, to da za a ƙwace mun waya. To shikenan, na yi aiki na samu kuɗin, an kwarɓe wayata, ko an ƙwace motata, ko an ɗauke ɗana, an ce sai na ba da miliyan 3. Ai kaga samun da ne bai min amfani ba, bai min rana ba. To shi sa wani lokaci dole yan ƙungiya su yi haƙuri. Za a zarge su ko za a ce kaza. Aikin nan ana yin sa ne lillahi billah, kai tsakaninka da Allah. Kuma ko ku yanzu da kuke wannan aiki na jaje, ba muku fasarori kala kala ana yi, amma wannan ba zai hana ka daina ba. Saboda haka mutane su fito su yi abin da ya dace. Kuma muna neman gudunmuwa ta ko ina, ƙofar ƙungiyar nan a buɗe take. Duk mutumin yanzu, wakilan da muke da su a local government, yawa ya zo, wallahi a wakilan da muke da shi local government bai fi guda 10 ba ko 13.
irin wannan manufa shiga a dama da
Kaga a 44, kaga wajen akwai 30 da wajen guda ɗaya. Muna buƙatar mutane masu fahimta wa'inda da gaske suke, domin yanzu misali muka samu wakili a Ungogo ko a wani Rano ko a na makamancin wannan, shi ɗin ward guda 10 ne a Rano, sai ya samo mana mutum 10 a kowane ward. Yanzu muna neman mai kosai a Tsohon Gari, masu kosai guda nawa ne? Za nan da nan za a nemo mana su, a rubuta mana sunan su da jarin su da su nawa suke aikin. Yanda maimakon yan siyasa nan da suke zuwa sai babura da motoci su ba wa mutane, idan ka sai wake ko waken suya da mai ka bata, aka ce kuma ki ƙara mutum biyu, sannan mu koya mata yadda za ta yi packaging wannan awaran ta kai shi wata jiha ma a siyar. Kuma kosan nan yanzu na gani a BBC, nawa aka sai da kosai guda ko 40 ne, wajen 40,000 aka sai da shi. To in za ka yi packaging kosai guda 40,000, ka tsilla, ka rinka cilla shi kana kaiwa Ghana ko Kwatano ko ina, ba za a samu ci gaba ba.
To, lokacin namu ya kusa ya ƙare, a gurguje faɗa wa masu sauraro lamba da ko da za su yi taɓin alli.
To, za a turo mana da sako akan 08028250882. Zan maimaita: 08028250882. In kira kuma za a yi, a kira 07062022409. Ofisinmu yana nan opposite din Kibiya House a kan Zoo Road. Za ga an ka zo, za ga an rubuta Multipurpose Tailoring and Consultancy, a nan ofisin ƙungiyar yake.
To, Allah ya ba da iko da ƙwarin gwiwa na ci gaba da wannan.
Sai a turo mana da saƙon kana sarrafa kayan yara na jirajirai ko maza ko mata, duk zaka iya ka turo da saƙon. Gashi nan a waya ta nuna ma iPad mata a cikin gida. Dan uwa, na in kaga kayan nan sai ka sai wa 'ya'yanka.
Ka cinye mana lokacin kamar. Masu sauraro, kun ji yadda tattaunawar ta kasance da bakon mu Kamar Sani Balatela, shugaban ƙungiyar nemo sabbin dabarun haɓaka tattalin arziki da kuma bunƙasa rayuwar matasa, wato Advocacy on Economic Diversification and Youth Development. Mun gode, Allah ya mayar da kai.
A ni ne da godiya, Allah ya saka da.
A madadin Adamu Ismail Garki da ke jagorantar shirin a kullum, da abokan aiki na Salisu Baffayo da wato Hassan Awal Muhammad, da injiniyan mu irin su Solomon Afolayan da Abdulrahman Hamisu na Madina. Ibrahim Isaac dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai masu kira domin.